Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Dama akwai sirrin da nake son ba na ruhani da na buɗe da karya tambaya da na iska. Amma bari in fara ba da na buɗe tukuna. Da bidiyoyin guda huɗu ne insha Allah. Wannan fatan kura ce. Idan ka samu fatan kura, mai gida, ba kana so Allah ya wadata ka ba? Kaga wannan? Fiffiken angulu, jikin angulu ne wannan. Wannan ƙwaya ɗaya yanzu idan ka san amfanin shi, billahi lazi za ka saya kai 500,000. Idan kunnen mutum yana ciwo yanzu babu je ka dawo, don Allah ka saka wannan a ruwa ya jiƙe, sai ka ɗiga a kunne. Na baka minti 10 za ka ga abin da yake ciki ya faɗi, ya fita. Idan haƙorinka yana ciwo, don Allah ka saka wannan kawai a ruwa, ya kai kamar minti 30 sai ka ɗiga a cikin haƙorin da yake ma ciwo. Ya yi yawa shine minti 30 za ka ya ɗauki. Ciwon ciki mai tsanani in an gani a saka a ruwa, amma a ruwan ɗumi. Ni kai minti 30 sai a ba wa mai ciwon ciki ruwa da zafi, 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 zafi. Ta kai ciwon ciki, a take ma za ta yi gudawa ko zai yi gudawa, abin da yake ciwo zai fita. Infection, wannan da aya za ka nema, za ka nema aya ne, ki daka ya yi laushi sosai, sai ki kwaɓa ayan, ki gyara ayan mai kyau, sai ki ɗauki wannan ɗaya ki saka kan wuta, ko kuma ki saka cikin ruwa, sai ki ɗaura a kan wuta ya tafasa. Idan ya tafasa sosai sai ki cire ruwan, sai ki kwaɓa da ayan. In za ki yi bacci sai ki ringa sha ko cokali biyu ki gani. Infection da yake cikinka duka za ka zubar, duka zai mutu. Akan fiffiken angulun nan fa idan na ce zan je sauran sirrikan ma hanya zan bada. Bari nuna ma yadda ake yi. Ba da alƙalami za ka yi amfani da shi ba. Da fiffiken angulu ne. In baka san fiffiken angulu ba, ba zai yi ba. Kaga abin da na rubuta? Ɗaya. Kaga ɗaya ba? Ɗaya, ɗaya. Kaga kenan ga ɗaya a sama, ga biyu, ga ɗaya a tsakiya, ga biyu na ƙarshe. Kafa bakwai. In ka rubuta jikin fatan kura nan kafa bakwai, sai ka nemi kuɗi naira ko 500 ko 1000, ka saka tsakiyar nan, sai ka yi shi haka. Ba ka yi shi haka ba, ka ɗaure shi gam, sai ka sa kan wuta ka ƙona. Zai zamo toka. Tokan za ka yi ba ka saka a bokiti, ka zuba ruwa. Mai gida, wanka ɗaya kawai na ce ma, kar ka yi wanka biyu, wanka ɗaya kawai.
Billahi lazi, idan ka yi wanka da wannan ba hidiman sallah ba fa. Duk inda ka je farin jininka ne zai jawo ma hanyar da za ka samu alheri. Ban ce za ka zama miliyoniya ba, ban ce kuma ka zo guna ka ce na yi maka ba, ba na yi. Aiki na akwai tsada, ka zauna a gidanka, ka yi wa kanka, ka bar ni. Ka gani? So ɗaya kawai ake wanka da shi. In ka yi wanka da shi so ɗaya ka dakatar. Ko ta ina sai Allah ya baka buɗi. In Allah ya yarda, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hana, shi ne mai rayarwa, shi ne mai kashe, shi ne mai canja lokaci. Zai baka canji yadda ranka yake so. Alhamdulillah wa shukran. In ka ɗauka kayan yayi, alhamdulillah, in bai yi ba, alhamdulillah. Baka bani naka ba, ban karɓi naka ba. Muna magana na fahimta. Saboda duniya yanzu ya zama sharri sharri. In za ka yi wa mutum sharri, ka tantance. Akwai wanda in ka mishi sharri ba za ka tsallaka ba. Allah ne zai taɓar da kai. Ka fahimta? Na biyu, kwaɗo mai gajeren kafa ne, mai dogon kafa ne, guda bakwai. Za ka nema ka saka turmi ka daka. Sai ka nemo maciji ko saɓon maciji, bari in nuna ma. Ka gani? Ko saɓon maciji ko maciji dunƙule haka. Ka haɗa da wannan kwaɗon ka daka su, yayi laushi sosai tare. Sai ka nemo gwangwami, ba a yi a tukunya, a gwangwami za ka juye. Ba ka saka gwangwami ba, sai ka saka ruwa gwangwami har ya kai tsakiya. Sai ka roƙi Allah. Allah, kai ne mai bayarwa. Allah, kwaɗo, yanda kwaɗo yake, shi yake ba maciji caji, shi yake ba maciji dafi. Allah, ni ma ina so, su biyun ga su nan a gabana, su suke ba juna. Allah, ni kuma ina so kai ne ka bani. Me za ka ba Allah? Za ka ce, Allah, ina so ni kai ne ka bani. Su biyu suna ba juna, to ga su nan. Amma ba na son nasu, Allah naka nake so. Allah, ni da kai ne, kai nake so ka bani abu kaza. Ka tofa ciki ka ɗaura wuta. Idan ya tafasa ya ƙone ka wurgar da gwangwami. Na baka awa 2. Za ka san akwai Ubangiji garanti. Za ka san akwai ayyuka garanti. Great ne. Mai gida, iyayenmu mata ku yi haƙuri. Saɓon maciji ba irin wannan ba, saɓon shi. Saɓon shi. Macen da ta kasa samun karuwa kwata-kwata, saɓon za ki nema. Saɓon maciji sai ki ƙona. Ba ya zama toka ba. Duk lokacin da al'ada ya zo miki, akwai wayansu suna sa tsumma su tare, wasu suna amfani da pampers, tsumman ya fi. Idan al'ada ya zo ya ɗauke, tsumman da aka tare da shi, shi za ki yaga da yawa ki ƙona. Ki ƙara cakuwa da wannan, ki nema zuma. Sai ki nemo auduga. Audugan za ki saka cikin zuman. Da kin saka ya jiƙu sosai, a jiki ake sawa. Za ki fara daga yanzu har na gaba ya dawo. Idan na gaba ya dawo, ki dakatar, ya ƙare. In Allah ya yarda, idan kika yi shi, yawanci da yardan Allah za ki iya samun juna biyu. Allah ne yake bayarwa, ba ni ba fa. Magana nake yi. In ka fahimci kalman to, in baka fahimta ba ma, wa kanka. Ban saka dole ba. Haka zalika ban ce ka neme ni ba. Mama daga Paris, ga yaronki. Kin ce ana nema na bana ɗaga, ana WhatsApp. Ya yi yawa ba buɗe. Ajiya zan fara buɗe WhatsApp. Daren nan in Allah ya yarda. Saboda muna da ayyuka daga yanzu har ƙarfe 3 insha Allah muna aiki. Za a iya buɗe WhatsApp ɗin a duba su kaɗan kaɗan insha Allah. Duk wanda muka ji za mu ba shi amsa in Allah ya yarda. Kin ce kuma na daina ba da number. Ai kullum sabon mutane ne suke zuwa. Wanda ba su san ma ina yi ba, daga baya su zo su sani sai su rikice. Ya za su yi su same ni? 080 6691 6791, 090 34 77 55 guda uku 0. Gida za ka yi garkuwa da ni. In Allah da ka kira ni, za ka same ni straight, insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na bar ku lafiya.